Yanzu kuma za mu je jihar Filato a Najeriya. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Kojoya ta rarrabawa marasa lafiya magunguna kyauta tare da duba lafiyarsu da yi masu gwaje-gwaje. Wakilin Muryar Amurka Ilyasu Kasim na tafi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Waɗannan mutan unguwar Sabon Layi kenan da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a arewa ta tsakiyar Najeriya. Kuma sun fito ne domin amsa kiran wata ƙungiya ta matasa a Jos, wato Concern Jos Youth Association, ta musu na su fito domin a duba lafiyarsu.
Abun da ya sa muka kawo wannan medical outreach ko kuma ba da kiwon lafiya kyauta a wannan anguwan shine ana ta yi a wasu guraren, ba a taɓa kawowa nan ba. Kuma mu a tsarinmu na Kojoya, kowane shekara muna yin taro irin haka. Wancan karan mun yi a cikin garin Jos, shine muka ce wannan karan bari mu zo ta nan ɓangaren garin Jos din, saboda mu su ma mu yi musu su samu a duba yara da manya, tsofaffi da kuma duk wanda zai samu daman fitowa don a yi musu gwaje-gwajen cututtuka a kuma babba su magunguna.
A shekarar 2017 ne ministan kiwon lafiya na wancan lokaci, wato Dr. Isaac Adewole, ya furta a wata hira da jaridar Tribune ta Najeriya ta yi da shi cewa harkan kiwon lafiya a matakin farko, wato primary health care, a Najeriya ya lalace, wanda dalilin haka ne ya sa mutane suka gwammaci su garzaya zuwa manyan asibitoci irin asibitocin koyarwa, asibitocin 'yan kasuwa masu tsada domin samun kiwon lafiya mai inganci. Kuma bisa alamu har ila yau haka lamarin yake.
Wannan hurumi ne na gwamnati su dinga yi, amma kaga tunda gwamnati ba su yi ba, wasu masu kishin al'umma sun yi, alhamdulillah.
To gwaje-gwajen mun kakkasa su ne da wanda aka yi ma matasa da na tsofaffi da kuma na yara, duk gaba ɗaya an yi su. Cikin gwaje-gwajen da aka yi, an yi na hawan jini, an yi na ciwon siga, an kuma yi na ciwon koda, shine hepatitis B da na C din, an kuma yi na su cutan kanjamau dai duka an yi.
Amma ideally abin da ya kamata, duk wanda aka mai testing idan bayi da shi a lokacin ya kamata ya yi rigakafi, saboda shi ana saurin ɗaukan ciwon hanta. Yanzu zaki iya fita daga
Da ba mu waye da irin wannan abun ba, amma alhamdulillah zuwan Kojoya, Concerned Jos Youth Association, sun faɗakartar da mu sosai kuma sun ilmantar da mu. Kamar yanzu in aka duba, aka gwada ka, aka gano matsalan da yake damun ka, so duka za su baka shawara ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, sannan ga yanda za ka kiyaye.
Ganin haka ne za a iya cewa wannan ɗauki da ƙungiyar Kojoya ta zo wa mutanen wannan unguwa ta Sabon Layi da shi ya zo daidai a lokacin da ake buƙatarsa.
Mun ji ɗan daɗi a zuciyarmu tunda an tuna da mu. Akwai abu da yawa wanda ba mu da shi, amma yanzu gashi an zo ana ɗan ba mu magani, ai mun ji daɗi.
Wato kamar su wannan na san su suka haɗa ƙarfe da ƙarfe suka yi, to ya kamata kuma masu hannu da shuni su masu taimaka musu. Don sun taimaka musu, ina ga aikin nasu zai faka bunƙasa.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.